Dr. Imam Yusuf Khalifa Ishaq Rabi'u, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa jagora ya dawo mana da shi lafiya. Kamar yadda malam ya karanta, har yau muna cikin Suratul An'am. A jiya idan ba a manta ba mun kwana akan aya ta 151, yau kuma malam ya karanta mana aya ta 152. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labari. A jiya mun yi magana cewa akwai ayoyi guda uku wanda jiya mun karanta ɗaya, gashi yanzu malam ya karanta mana ɗaya, sannan ɗaya za ta biyo bayanta. Wanda muka ce wannan ayoyi guda uku sun tattare wasiyoyi guda 10. Wannan wasiyoyi guda 10, kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa waɗannan wasiyoyi wasiyoyi ne waɗanda aka yi wa dukkanin al'ummatan da suka gabata. Duk wata al'umma da Allah subhanahu wataala ya turo mata manzo, to sai da aka yi mata wannan wasiya. Saboda haka waɗannan wasiya ce da ɗaɗɗiya wacce take zagayawa tsakanin kowace al'umma tun daga al'umma ta farko. Sannan kamar yadda muka yi bayani a jiya, waɗannan wasiyoyi a cikinsu akwai abubuwa guda biyar waɗanda umarni ne a cikin wannan wasiya da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Sannan akwai biyar su kuma hani ne daga Allah Maɗaukakin sarki. A jiya mun yi magana wasiya ta farko shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi wasiya, amma wasiya ta hani, ya hana bayinsa su shirka wajen bauta. To tunda mun ce wasiya ce guda biyar, a wasiya ta biyu za a ga ba hani ba ne, umarni ne shi kuma. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, a yi wa iyaye nagarta. Kaga wannan umarni ne. In ka koma wasiya ta uku za ka ga ba umarni ba ne, hani ne. Wala taqtulu auladakum min imlaq, hani ne akan kashe ‘ya'ya. Sannan wasiya ta huɗu ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan, shi ma kaga hani ne. Wasiya ta biyar shine me wasiya ta biyar? Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum. To wannan idan ka duba wasiya ɗaya a cikin abubuwan da muka karanta ta kasance wato umarni ne. Saboda haka a nan in ka duba abu na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya hani da shi shine shirka. Abu na biyu shine wato in ka ɗauke nagarta ga iyaye, sai abu na biyu shine hanin kisa, wala taqtulu auladakum min imlaq. Sannan abu na uku wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hani da shi shine aikin alfahasha, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Abu na huɗu shine taqtulun nafsa allati harama Allah illa bil. Kaga kenan a nan akwai wasiya guda biyar, amma za mu cire ɗaya daga cikin biyar ɗin nan domin ita umarni ne ba hani ba ne. Za mu ji inda za mu samo wacce za ta cike mana biyar ɗin nan, wacce ita kuma wato hani ne ba umarni ba. Allah Maɗaukakin sarki a karatunmu na yau yake cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu. Kar ku sake ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsanu, sai ta hanyar da za ta inganta wannan dukiya, hatta ya bulugha ashudda, har sai ya kai mutuƙa wajen girmansa. To kaga wannan ita ce wasiyar da zaka haɗa ta a waccan huɗu wacce muka baro ta, wacce aka hana wato al'ummatan da suka gabata. Wannan wasiyoyi gaba ɗaya an gama akan su gaba ɗaya. Kaga wannan mun samu guda biyar waɗanda suke hani kenan akan bayi. Allah Maɗaukakin sarki wasiya ta gaba ya ce wa auful kaila wal mizana bil qisti. Ku dinga cika alkaila, shine abin awo, sawa'an abin awo ɗin nan wanda ya danganci kwano kenan, kamar abin da za a auna na shinkafa, wannan kwano ake samu a zuba shinkafa a tabbatar kwanon nan ya cika. In rabin kwano ne, sai haka sai a samu adadin abin da za a dinga isti'imali da shi matsayin rabin kwano. In kwata ne akwai shi ma rabin kwano, rabin rabi. In gwangwani ne sai a samar da gwangwani wanda idan aka ajiye shi an san gwangwani ake nufi a kansa. Wannan shine alkai, duk abin da za a zuba shi a awo da shi a matsayin kwano, sawa'an shinkafa, dawa, gero, maiwa da ire-iren wannan danginsu. Allah ya ce wal mizana, shi kuma al mizan shine abin da ake auna shi da skeli, wanda za a sa shi a skeli ya duba ya nuna nauyin shi abin da ake so a auna. To wannan nau'i guda biyu, sawa'an abin da za a auna shi da kwano ne ko kuma abin da za a auna shi da sikeli, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku dinga cika ma'auni, duk abin da za a auna a tabbatar an auna shi bil qisti, da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba ma ɗora wata rai nauyi face sai abin da za ta iya. Allah subhanahu wata'ala sai wasiya ta gaba sai yake cewa wa idza qultum, idan za ku zo, in kuka zo za ku yi magana, sawa'an wannan magana hukunci ne, alƙalai ne, ko sarki ne, ko wani mai gida ne, ko wani ɗan uwa ne da ɗan uwansa, ko kai da matarka, in dai magana za a yi ko za a yi wani hukunci, to fa'adilu, saboda haka ku furta adalci, ku kawo magana da take ta adalci, walau kana za qurba, ko da wanda za a yi magana a kansa wato ɗan uwa ne wanda yake makusanci a gare ku. Saboda haka kar kusancinsa da ku ya sa ku ku ɓoye wani abu na rashin gaskiyarsa, ku furta gaskiya a kansa. Idan kuma ya kasance ba ɗan uwanku ba ne ba, kar ya kasance wannan nisan da kuka yi tsakaninku da shi na ɗan uwantaka ya kasance kun furta wani abu wanda yake na zalunci a kansa saboda ƙiyayya. Allah Maɗaukakin sarki sai yake cewa wa bi ahdillahi aufu. Wasiya ta gaba ya ce ku cika alƙawarin da kuka ƙulla tsakaninku da Allah Maɗaukakin sarki. Zalikum, waɗannan abubuwa da aka ambata su, wasakum bihi, Allah ya ce shine abin da ya muku wasici da shi, la'allakum tadhakkaruna, domin ku dinga tintintini. Wannan aya idan aka duba abubuwan da suka zo na hani, abu na farko shine kusantar dukiyar maraya. Wannan babban musiba ce wanda a jiya mun yi magana, yana daga cikin asab'ul mubiqat, abubuwan da suke in suka jefa mutum cikin wuta to yana dawwama ne a cikinta. Mutum abu ta aban masa marayu, saboda haka ya zama azzalimi yana cinye dukiyoyinsu. Saboda haka wannan babban laifi ne a musulunci wanda tuni Allah Maɗaukakin sarki ya hani da shi, kuma ba wai iya wannan al'umma ba, duk al'ummatan da suka gabata, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa an musu wannan wasiya. Kaga kenan wasiya ta farko shine an hana cin dukiyar maraya. Wasiya ta biyu an hana, wasiya ta biyu shine wa auful kaila. To in ka ɗau wannan wasiya wacce aka yi ma guda biyar ta hani ta cika, wannan ita ce ta cika ta. Sai kuma wasiya wadda aka yi umarni a kanta a cikin wasiyoyin nan guda biyar. Can muna da ɗaya wacce aka ce a yi nagarta ga iyaye. To ga ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa auful kaila wal mizana bil qisti, ku dinga cika ma'auni na kwano ko kuma na sikeli, bil qisti, ta hanyar adalci. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ake nufi la nukallifu nafsan illa wus'aha ɗin nan, yayin da aka ce ka cika ma'auni, idan ya kasance kwano ne, ka zo ka auna shinkafa, wancan ka auna masa, zai wahala a ce yanda adadin pieces na shinkafa yake kwano ɗaya, yanda na je na siya haka malam in ya je ya siya, in aka auna ɗaya bayan ɗaya za a gansu 100% in ka lissafa su, ba zai taɓa yiwuwa ba. To irin wannan lissafi, abin da ya tawaya a kan nawa ya ƙaru a kan na malam, shine Allah ya ce wannan ba ma ɗora wa wata rai nauyin abin da za mu kama ta da shi face sai abin da za ta iya. Ma'ana irin waɗannan abubuwa Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta wa bayinsa. Sannan a wannan dangane da abin da ya danganci wannan magana ta awo ɗin nan da kuma magana ta adalci, hadisi ya tabbata daga sayyidina, hadisi ya tabbata cikin sunan na Ibn Majah da Mustadrak na Hakim daga sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce wata rana muna zaune a garin Madina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya fuskanto mu, sai yake cewa ya ma'sharal muhajirin, ya ku tarin waɗanda suka yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, ya ce khamsun idhabtulitum bihin, abubuwa guda biyar yayin da duk aka jarabce ku da su, abubuwa ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, idan ka tara su za su zama biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to duk lokacin da aka jarabce ku da waɗannan abubuwa guda biyar, sai ya ce wa a'udhu billahi an tudrikuhun, amma ina neman tsari kar Allah madaukakin sarki ya sa ma ku riske su, saboda mai abubuwa ne masu muni, sannan sakamakon da suke bayarwa sakamako ne wanda ba shi da kyau. Abu na farko wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu shine ya ce lam tadhhar al fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw.
Ya ce ba yanda za a samu wasu mutane a cikinsu wanda suke rayuwa a ce ana samun wata alfahasha wanda ake bayyanar da ita ƙiri da muzu, ƙiri-ƙiri, a ce ga wani waje ana aikata alfahasha, mutane suna ji suna gani, amma abin nan ya gagare su su magance shi. To idan aka samu irin wannan, Annabi ya ce illa fasha fihim at-ta'un wal auja allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Dole abin da Allah Maɗaukakin sarki zai kama su da shi na uquba shine intisharu ta'un. Ma'ana intisharu ta'un shine za a jarabce su da lalura-lalura na zamani, cututtuka na zamani wanda in ka ɗau shekara 100 baya ba wanda ya san su, irin su S ɗin nan, irin su hepatitis B ɗin nan, irin su diabetes, irin su wane ne, cututtuka ga su nan shekara 70, shekara 80 baya ba wanda ya san waɗannan cututtuka. To waɗannan dalilin da yasa ake samun waɗannan cututtuka suke yaɗuwa shine ta dalilin waɗannan cututtuka, kamar irin gwaji da ake ɗin nan na harkar da in za a yi aure yanzu aka kallafa, wanda ƙasashen musulunci da dama sun duba wannan matsala, shine alfasu ɗibbi qabla zawaj ɗin nan min Manzur shari'atul islamiyya. Akwai malamai duka an yi rubutu a kansa, shin ya shari'a take kallon wannan gwaji da ake na aure, shin meye hukuncinsa a shari'a? To idan ka duba za ka ga asali irin abubuwan da suka farar har ake wannan gwaji saboda a kauce wannan matsala su ne irin waɗannan baɗala wanda duka suka intishari tsakanin al'umma. Sai a ce a je a gwada jinin wane da wane, wanda ya aure shekara 40 bai san wannan matsalar ba. To kaga shi ma musibar da ta haifar mana shine irin waɗannan baɗala, irin harkar nan da ake na azina ɗin nan da su alliwat al'alaqatul muharrama, waɗannan su ne abubuwan da suke haifarwa a cikin al'umma. Saboda haka sai dai a ci gaba da addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Abu na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu a cikin wannan hadisi shine yake ce musu walam yanqusu al-mikyala wal mizan illa ukhidhu bis-sinin wa shiddatil mauna. Abu na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa shine ba za su mutane idan suka kasance suna tauye ma'auni, shine maganar da muka yi a cikin wannan wasiya ta Alƙur'ani. Abin da yake na almikiyal ko kuma almizan, ka je siyan duk abin da zaka siya yanzu, daidai da wannan gyaɗa da zaka siya wanda yara mata suke zuwa da rogo suke tallanta, akwai wani gwangwani da suke zuwa da shi, gwangwani ne na al'ada. To amma sai aka yi masa wata hikima ta zamani, aka fafe ƙasansa, sai aka je wannan abu na ƙasa wanda ya toshe shi, sai aka kai shi rabin gwangwanin tsakiyarsa, sai aka jona shi. Saboda haka idan ka je zaka sai gyaɗa, zaka ganta gwangwani ne mai sunan gwangwani guda ɗaya, amma idan an zuba ma sai ka ga bai ta kai rabin gwangwani ba. To duk wannan musiba ce wanda son duniya yake haifar da ita. To shi kuma wannan abin da yake haifarwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine alqahab, fari. Shikenan sai ka ga an samu fari, an ɗauke muku albarkar kayan noma, a je a yi shuka, a yi abubuwa, shuka ta fito ta fitar da kai, masara ta fitar da kai, shinkafa, duka su gero, amma sai a rasa albarkar. In an zo an girbi, an yi ainihin abin da aka yi, sai a kasance abin da ake tunanin za a samu ba a samu ɗaya cikin ukunsa ba. To wannan shine musibar tauye mudu. In ka je za ka sai sukari, sai an tauye ma mudu. In ka je kanti kaza, daidai kwanon su ya bambanta da wancan kwanon da zaka je na kasuwa kaza. To wannan musiba ce. In ka sai fulawa yanzu, fulawa in ka ɗauko ta daga kamfani, in ka zo kanti zaka siya, sai ka ga adadinta a nauyinta, kilogram ɗinta bai kai yadda ya fito a kamfani ba. Sukari haka, siminti haka, wannan musiba ta shiga ko ina. To abin da yake haifarwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine alqahar, shiddatul mauna. Shiddatul mauna ɗin nan kuma bayan ka samu fari, an ɗauke maka albarkar abubuwan da kai na noma, sannan za a ringa samun hauhawar farashi. To shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Abu na uku wanda za a samu shine dhiqul aish, dhiqul ma'isha, rayuwa ta kasance ta yi tsanani, ta yi wahala. Yanzu ka ɗau rayuwar da aka yi ta ko na baya-bayan nan wanda suka riski rayuwa shekara 20 baya, in ka kwatanta ta da yanzu ba haka take ba. Shekara 15 in ka ɗauka, shekara 10, dalan nan in ka ɗauka dala naira 14,000 ce, amma yanzu dala nawa ake canjar da ita? Kusan naira 60,000 da wani abu. To kaga wannan shine babban musibar da take fararwa, wallahi ba komai ba ne sai tauye mudu, tauye ma'auni. Abu na uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duka yana da alaka da wannan wasiya wacce ta zo a cikin Alqur'ani, shine man'uz zakka, Mutane su dunkula hannunsu, su ƙi taimako, su ƙi fitar da haƙƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a cikin dukiyarsu. Shi kuma wannan musiba abin da yake haifar da ita idan mutane ba sa zakka shine habsul matar. Allah Maɗaukakin sarki sai ya riƙe ruwan sama, sai a daina sauka musu da ruwa. Sai ka ga abubuwa an zo an shiga ta'annati, an shiga tashin hankali, an shiga rashin abinci, an shiga yunwa. Domin idan babu ruwa na sama, babu kayan noma, kayan miya duka sai su ja baya, kayan marmari su ja baya. To wannan shine musibar da hana wato zakka take haifarwa. Sai kuma abu na gaba wanda za mu yi magana a kansa, ya faɗa ya zo a cikin wannan wasiya inda malam ya karanta mana, inda ya ce wa bi ahdillahi aufu. Shi kuma a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisi sai ya ce akwai naqdu ahdillahi wa ahdi rasulihi, warware alƙawarin Allah, ma'ana alƙawarin da ke tsakanin Allah da bayinsa shine su bauta masa, shine abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a ɗin nan. To wannan shine alƙawarin da ke kan bayi da ainihin mahaliccinsu. Alƙawarin da ke kan bayi da ainihin manzo sallallahu alaihi wasallama shine biyayya. To idan ya kasance mutane sun warware alƙawarin da ke tsakaninsu da Allah, sun warware alƙawarin da ke tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma laifin da Allah Maɗaukakin sarki sakamakonsu wanda Allah Maɗaukakin sarki zai kama su da shi shine taslitul aduwi min ghairihim alaihim. Allah zai sallada magauta a kansu, su zo su dinga far musu, suna ƙwace dukiyoyinsu, suna ƙwace kuɗaɗensu da suke kasuwanci, kuma suna ƙwace irin kamar gonakinsu haka. To wannan shine musibar da take haifarwa idan mutane suna warware alkawarin da ke tsakaninsu da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama. To sai kuma abu na ƙarshe wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a kansa shine tarkul hukum bi kitabillah, ma'ana a daina hukunci da littafin Allah. Allah madaukakin sarki shine ya halitta, shine mafi sani da maslahar bayinsa. Saboda haka ya shar'anta shari'a, ya turo manzo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo tsawon shekara 23 da ya yi shekara 13 a nan, ya yi shekara 10 a can Madina. Aikin da yake kenan gaba ɗaya. Ya yi hukunci, an ga yadda ya hukunci, bai bar duniya ba sai da ya tambayi almajiransa da musulmai gaba ɗaya, ya ce hal ballagt, shin na isar da saƙon da aka turo ni? Jama'a wanda suka yi hajjin ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah, ka isar da saƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga hannunsa ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, ya Ubangiji ka shaida cewa na isar da wannan sako da ka turo ni da shi. Amma a yau sai aka ce kotunan da suke shari'ar musulunci masu ake a yaƙe su, a daina su. Kullum abin da America take magana a kansa yanzu, gwamnoni waɗanda suka yi 1999 zuwa 2003 ana nan an sa sunayensu a cikin jerin 'yan ta'adda, jerin wanda suke musgunawa al'umma, jerin wanda suke matsantawa mutane akan tauye haƙƙinsu, wanda suka kafa shari'ar musulunci kenan. To saboda haka suna can ma a majalisar ta Amerika sun yi kamar wani ƙwarya-ƙwaryar zama yanda za a zo waɗannan mutane a sa su a jerin 'yan ta'adda a hukunta su. Sun turo nan Najeriya da sunayen waɗannan mutane cewa waɗannan mutane su ne wanda suka fara haifar da ta'addanci. Wai shari'ar musulunci ita ce ta'addanci. An so a bar mutane sakaka. Ya mutum wanda Allah Maɗaukakin sarki ya turo ka, sannan ya ce ga yanda za ka yi, sannan wannan abu da aka zo aka kallafa wa bayi shari'a musulunci ita ce wai ta'addanci. Saboda haka wannan ko shakka babu, yan uwa, sai dai a ci gaba da addu'a. Yahudawa ba za su taɓa mutane su zauna lafiya ba su yi wannan addini yanda ya kamata, sai lallai mutane an haɗa kai, an zo an ga abin da ya dace. Sannan kuma a ci gaba da addu'a, musamman wannan wasiyoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, a riƙe su hannu bibbiyu, sannan a ci gaba da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan wasiyoyi da muka karanta ya ce wa bi ahadillahi aufu zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Yayi muku wasiya da waɗannan abubuwa ne don ku dinga tintintini, ku dinga ganin abin da zai je ya dawo, in abin da zai taimake ku ne ku riko da shi, abin da zai cutar da ku ku kauce masa. Na'am.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Wasiya ta ƙarshe ita ce wacce Allah Maɗaukakin sarki Ya rufe da ita a cikin wannan aya. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, haƙiƙa wannan, wato wannan wasiya da nake muku, ga wasiya ta ƙarshe. Ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, haƙiƙa wannan tafarki nawa, tafarki da na turo da shi na musulunci, mustaqiman, tafarki ne daidaitacce, fattabi'u, saboda haka lallai ku bi shi, wala tattabi'u subula, kar ku sake ku dinga bin tafarke tafarke, hanyoyi wanda suka sassaɓa wa juna, fatafarraqa bikum an sabili, idan kuna bin waɗannan hanyoyi to ko shakka babu za su raba ku ga barin bin tafarki na, shine tafarki wanda na turo da shi, tafarkin addini wanda yake daidaitacce. Zalikum, wannan abu, wasakum bihi, wanda aka yi muku wasiya da shi, an muku wasiya da shi ne la'allakum tattaquna, domin ku samu takawa. Takawa shine tsoron Allah. To a nan wannan karkar tsaye haka yi shi, da yayi shi faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce hadha sabilullah, wannan shine tafarkin Allah, a daidaice ke, babu karkata a cikinsa. Addini abu ne wanda yake daidaitacce, babu kwana-kwana a cikinsa. Bayan ya yi wannan, thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, sai ya zo kuma ɓangaren dama na wannan zane da ya yi a miƙe, sai wasu zanuka haka a ɓangaren dama, sai ya koma ɓangaren hagu, sai ya ƙara wasu zanuka haka su ma a gefen hagu. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hadhihi subul, waɗannan da kuka gani dama da hagu su ne tafarkai, irin hanyoyin ɓata. Ga su dai sun ɗanfarewa wannan hanya mai kakkiya, suna da alaƙa da ita. Duk wanda ya gani abin da kake aikatawa zaka ce abu ne wanda yake da alaƙa da musulunci. Domin me? Yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan zane a miƙe, da ya tashi wannan zane a jikinsa ya ɓangaren dama, wannan kuma a jikinsa ɓangaren hagu, kaga ba kenan ba shi ba ne. Sai ya ce hadhihi subul, waɗannan su ne tafarkai, wanda tafarkai ne na shedan, hanyoyi ne na ɓata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ala kullin wa ala kullin wa ala kulli sabili shaitan, akan kowane tafarki ɗin nan na dama akwai shedan, sannan akan kowane tafarki na hagu shi ma akwai shedan, yad'u ilaihi, wanda kullun kira yake, wane shigo mana, wane zo ka je waje kaza, wane ka je ka sha kaza, irin abin da Allah ya haramta maka sai a ƙawata maka shi. In giya ce sai kaga an ƙawata ta, an mata wani sinadari. In aikin masha'a ne sai a ƙawata ma shi. Sai kaga kullun shedan kira dama yake aje a saba wa Allah. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yayi wannan sai ya karanta wannan aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, cewa haƙiƙa wannan tafarki na wanda na turo Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, tafarkin musulunci, tafarki ne mai kakke, a bi shi. Saboda haka kuma kar a dinga ƙoƙari ana bin irin waɗannan tafarkai waɗanda suka saba wannan tafarki mai kakke, domin idan aka bi su za su kautar da ku. Su waɗannan tafarkai su ne za su kautar da ku daga wannan tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Wannan wasiya ce wanda Allah subhanahu wataala ya yi domin mutane su samu takawa, su samu tsoronsa. Na'am.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Bayan abin da ya wakana na wannan magana akan wasiyoyi guda 10 wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa al'ummatai, to akwai kuma bayan duk an gama bayani, Allah Maɗaukakin sarki sai ya zo ya juyo kuma zai magana akan Annabi Musa alaihi salam. Sai yake cewa thumma atayna Musa alkitaba. Bayan wannan abubuwa da suka gabata, sai nan muka zo muka bawa Annabi Musa alaihi salam littafi na Attaura tamaman, wanda wannan littafi littafi ne wanda ke cikakken littafi, babu na kasu a cikinsa. Wannan ni'ima ce in ji Allah wanda muka yi alallazi ahsana, ga wanda yake ihsani. Wane ne kenan? Shine Annabi Musa alaihi salam. Mutum ne mai ihsani, mai kyautatawa. Saboda wannan kyautatawa da yake, sai Allah Maɗaukakin sarki ya masa ni'ima, ya ba shi littafi na Attaura. Ashe kenan duk wanda yake wani aiki mai kyau, wa qul i'malu Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Da sannu Allah madaukakin sarki yana tsinkaye akan wannan aiki da kuke. Duk wanda yake aiki, Allah madaukakin sarki yana sane da aikinsa kuma zai sakanta masa da kyakkyawan sakamako akan wannan aiki nasa. Haka na ma wanda yake aiki mummuna, Allah madaukakin sarki yana sane da shi kuma za a yi masa sakayya da irin munin abin da yake aikatawa. So haka nan ma 'yan uwa, a ƙara dagewa, musamman muna cikin wannan wata na Ramadana, mu ci riba wannan lokaci da kyawawan ayyuka suna nan bila adadin, gwargwadon abin da Allah ya nufi bawa da shi na aikatawa na kyawu. Saboda haka kowa ya iya ƙoƙarinsa. Gashi dai a nan, saboda Annabi Musa alaihi salam kyautatawar da yake, Allah Maɗaukakin sarki ya yabe shi, ya zaɓe shi, ya bashi wannan littafi na Attaura. Sannan kuma ya ce wannan ni'ima ne, ni'ima ce alallazi ahsana, ga wanda yake isani, shine Annabi Musa alaihi salam, bil qiyami bihi, saboda ya dinga tsayuwa da wannan littafi na Attaura yana aiki da shi. Wa tafsilan, sannan kuma wannan littafi na Attaura da muka bashi ya kasance wani littafi ne wanda ya zo bayanan, wanda yake bayani a rarrabe, likulli shay'in, ga kowane irin abu, yuhtaju ilaihi fi dini, wanda ake buƙatuwa zuwa gare shi a cikin lamarinsu na addini. Domin ana magana ne akan mutanen Annabi Musa alaihi salam, duk abin da suke buƙata aikata shi na addini akwai shi a cikin Attaura a bayyane, kuma ba wani kunuku a cikinsa. Wahudan, sannan kuma wannan littafi nasu na Attaura ya zanto wata shiriya, wa rahmatan, sannan kuma ya zanto wata rahma, la'allahum, domin su Banu Isra'ila, bi liqa'i rabbihim yu'minun, su dinga imani da haɗuwa da ubangijinsu. Wannan kaga kenan Allah madaukakin sarki bayan kyautar da yawa annabinsu Annabi Musa alaihi salam, sannan su ma sun samu wannan albarka, domin littafin da aka ba su ya zamto shari'a a gare su, sannan ya zamto rahama, sannan kuma hanya ce wanda idan suka riƙe ta suka bi ta za su yi imani da tashin alkiyama, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani cikin wannan aya. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه.
Na'am.
واتقوا لعلكم ترحمون.
To tunda Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan Attaura kuma ya yaba Attaura a cikin abin da ya gaya mana cewa tamaman ɗin nan an ba wa Annabi Musa alaihi salam littafi na Attaura tamaman, wanda littafin nan yake cikakken littafi ba na kasu a cikinsa, ma'ana kaga kenan ba wani hanyar makusa a tattare da shi. To ya kamata kuma a yi magana ta Alƙur'ani, domin idan ana magana ta Alƙur'ani, Alƙur'ani shine wa muhaiminan alai. Duk wata shari'a da ta zo gabanin zuwan Alƙur'ani, shari'ar musulunci da ta zo sai ta shafe wa'ancan shari'u. Alƙur'ani ya fi su albarka. Alƙur'ani shiryar da take cikinsa ta fi wa'ancan shiryar da take cikin wa'ancan littattafai. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya zo kuma zai magana akan Alƙur'ani, ya ce wa hadha, ai wa hadha alquran, wannan abun karantawa Alqur'ani, kitabun, littafi ne, anzalnahu, wanda muka saukar da shi, mubarakun, abun sanyawa albarka. Kenan Alqur'ani littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masa albarka. Wanda ya riko da Alqur'ani, man arada al-akhirata fa alayhi bil Qur'an, man arada ad-dunya, wanda yake son duniya, fa alaihi bil Qur'an, to ya riko da Alqur'ani. Duk abin da kake nema na kawar duniya, sawa'an kuɗi, gida, mota, jirgi, kamfani, ko menene, riƙe Alqur'ani, zaka ga albarka a cikin sa. Wa man arada al-akhirata, wanda yake neman rayuwar lahira, fa alaihi bil Qur'an, shi ma ya riko da Alqur'ani. Wa man aradahuma ma'an, wanda yake son duniyar da lahira, atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana kenan, shi ma fa alaihi bil Qur'an. So haka wannan littafi albarkarsa Allah Maɗaukakin sarki ya yi yawa da ita. Babu abin da za ka nema a cikin Alƙur'ani ka rasa. Wanda yake neman duniya da lahira da yarda Allah da komai, in ya samu Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya gama masa komai. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa mun saukar da wannan Alƙur'ani mubarakun, abin sanyawa albarka, mai tilin albarka, fattabi'uhu. Saboda haka ku mutanen garin Makka ku dinga bin wannan Alƙur'ani, bil amali bima fihi, da aiki da abin da ke zo da ya zo a cikinsa. Ma'ana ku bi shi shine ku dinga aiki da irin shiryar da ta zo a cikin Alƙur'ani. In umarni ne ku aikata, in hani ne ku kame. Wattaqu, sana Allah ya ce ku ji tsoron, bi ma'ana wattaqul kufr kenan, ku ji tsoron butulci, kafirci, shirka, ku mutanen garin Makka.
La'allakum turhamun, domin idan kuka yi haka za ku samu a jikanku, ku samu rahama a wajen Ubangiji maɗaukakin sarki. Na'am.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Allah ya ci gaba da babari. Wannan aya tana da alaƙa da ayar da ta gabata. Ayar da ta gabata Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani ne mai albarka, sannan kuma ya yi umarni su mutanen garin Makka su dinga bin shirya Alƙur'ani suna aiki da shi. Sannan ya ce an taƙulu, mun saukar da wannan Alƙur'ani ne li'alla taqulu, saboda ku mutanen garin Makka kar ku zo kuna cewa inna ma unzilal kitabu, ai an saukar da littafi ne ala ta'ifataini, a bisa wasu jama'u guda biyu, wani bangarori guda biyu, su ne Yahudu da Nasara. Su Yahudawa an ba su me? An ba su Attaura. Nasara an ba su Injila. To su mutanen garin Makka za su iya zuwa daga baya su ce, ah, to ai an ba wa wane da wane littafi min qablina, gabanin Yahudawa an yi su ne gabanin zuwan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa Nasara ma haka. To su mutanen garin Makka suna cin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su ce gabanin zuwan mu an yi al'ummar Yahudawa, an yi Nasara, sannan kuma an ba su littafi. Shine an taqulu inna ma unzila kitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim, mu kuma mun kasance a cikin karanta wannan littattafai nasu laghafilina, marafkana, domin me? An saukar da su waɗannan littattafai ba da yaren Larabci ba, saboda haka kenan ba za mu iya karanta su ba, ba yaren mu ba ne, ba mu san abin da ke cikin waɗannan littattafai. Kamar wani kandagarki suke so su yi wa kansu kenan, cewa ya Ubangiji, ai akwai bangarori guda biyu, akwai al'umma Annabi Musa alaihi salam, wanda al'umma ce an yi ta gabaninmu, sannan ka ba ta Attaura. Akwai al'umma ta Annabi Isa alaihi salam, wanda al'umma ce an yi ta gabanin zuwanmu, sannan ka ba su Injila. Sannan kuma mu mun zo a bayansu, littattafan da aka saukar an saukar da su ba da harshen mu ba, mu Larabawa ne. Kaga kenan suna so su yi kansu wani kandagarki, ba wata shari'a a tattare da su, duk abin da suka yi na baɗala na fasikanci ba wanda zai kama su. To shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce shine dalilin da ya sa muka sauka muku da Alƙur'ani. Na'am.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Har yau Allah ya ci gaba da ba da labari akan dai waɗannan mutane na garin Makka. Kaga da waccan ta bayanta da wannan da muka yi da wannan wacce za mu yi gaba ɗaya, muna magana ne akan su mutanen garin Makka. Allah ya ce auta ƙulu, ko kuma ku mutanen garin Makka, saboda mutane ne su ma masu tsauri a lokacin. Mutane ne mushrikan nan wanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun ga risala da ɗuminta, sun ga duk wani abu na gaskiya Annabi alaihi salatu wassalam tun da gabanin ma a aiko shi, su suka sa masa al'amin, duk abin da za a bayar na ajiya suna zuwa su kai wa Annabi alaihi salatu wassalam ya ajiye musu, ba gara ba zago, yadda ka bashi haka zai je ya ɗauko maka. Amintacce ne a wajensu, ba shi da wani aibu kowane iri, komai ƙanƙantarsa. Tare da haka falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, sun san gaskiyarsa, sun san komai nasa, sai suka butulce masa. Wasu na cewa ya za a turo wanda yake yatimu Abi Talib, maraya wanda aka riƙe shi, mahaifinsa ya rasu tun yana ciki ba a haife shi ba, mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan shekara 4, kakansa ya rasu yana shekara 8, ba abin da aka ban masa. Ya za a gamu masu dukiya, masu mukami, masu kaza, ba a turo mu ba? Shine suke cewa qalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Ko dai a zaɓi ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu a bashi risala, amma za a turo maraya a ce kuma yana sama da mu. To wannan kaga girman kai da hassada shi yasa gaba ɗaya suka butulce masa. Amma duk wata gaskiya ta Annabi alaihi salatu wassalam Mutanen garin Makka tare suka taso da shi, sun san shi mutum ne tsarkakakke, ba shi da kowane irin tabo. Saboda haka tare da haka suke kauce masa. Aw taqulu, ko kuma ku dai mutanen garin Makka za ku ce law anna unzila alaina alkitabu, da ba a sauka musu da wancan littafin ba kenan, da Allah madaukakin sarki bai saukar da alqur'ani ba, za su iya zuwa su bugi ƙirji. Mutane ne masu son burgewa, masu son gwaninta, sai su ce law anna unzila alaina alkitabu, ai wallahi da mu aka saukarwa da littafi, lakunna ahada minhum, wallahi da mun fi su shirya, da an ga biyayya su zo su cika baki. Allah ya ce mun san za ku yi haka, lijaudati azhanina, saboda mu mutane ne masu kaifin ƙwaƙwalwa. Irin mutanen nan Laraba yanzu nan mutum ya shingida ya sha shayi ko ya sha giya, yana shingida sai ya shirya ma baitin waƙa baiti 3000 ta ilimi, ba waƙa irin ta jahilci ta yanzu ba. To ire-iren waɗannan mutane a kansu ake magana. Yanzu kawai shikenan sai a zo a shimfiɗa dandali, a zauna a dandali a ce a zo a yi gasa ta fahimta ta ƙwaƙwalwa, kai fara, shikenan sai a nuna kaza, sai a misali a nuna fitilar nan ta masallaci ta tsakiya, a ce a waƙe ta, sai ya mata baiti 200 yana kashin gide, in ka isa kai kuma yi 400, sai ya ninka naka. To mutane ne masu kaifin fasaha, masu fasaha, masu balaga. Ire-iren wannan shine suke so su cika baki da ba a yi musu haka ba. Sai Allah ya shammace su, sai ya tare su, sai ya ce mun san za ku ce law anna unzila alaina alkitabu, ai da mu aka saukar da wannan littafi da yanda aka saukar musu, lakunna ahada minhum, wallahi da mun kasance mu ne wato mun fi su shirya, su zo su cika baki da mun yi kaza, da mun yi kaza, da an ga biyayya. Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, to ai haƙiƙa bayyinatun, wato bayani ya zo muku daga Ubangijinku, hujjoji kenan mabayyana sun zo muku daga Ubangijinku, wahudan, sannan shari'a ta zo muku, wa rahma, sannan kuma rahama ga wanda ya bi wannan alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da alqur'ani, ya zo muku da shari'a kenan. Daman ya faɗa duk lokacin da zai khutba zai ce inna asdaqal hadithi kitabullah, mafi gaskiyar magana ita ce zancen Allah shine alqur'ani, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi, da kansa yake faɗa mafificiyar shirya ita ce shiryar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita. To a nan Allah madaukakin sarki ya ci gaba da tabbatar da cewa haƙiƙa hujjoji sun zo muku daga Ubangijinku, wahudan, sannan shirya ta zo muku daga Ubangijinku, wa rahma, sannan kuma rahama ta zo muku, amma ga wanda ya bi wannan sako da aka turo. Faman azlamu, Allah ya ce babu wanda ya fi zaluntar kansa, babu wani mutum wanda zaka ɗaga shi ka ce gashi shine mafi zalunci, mimman kadhaba ala Allah, ga wa mimman kadhaba ala Allah ko kazzaba ala Allah, daga wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta ta ga Allah subhanahu wataala. Mimman kazzaba bi ayatin lahi, daga wanda suka ƙaryata ayoyin Ubangiji, wasa dafa anha, sannan kuma suka dinga kauda kai ga duk waɗannan ayoyi. Mutum zai ga aya ƙiri-ƙiri ta bayyana a gare shi, amma sai ya kauda kai kamar ba da shi ake magana ba. To babu mutum mafi zaluntar kansa irin wannan mutum. Wasa dafa anha kenan, wanda ya kauda kai ga barin wannan aya da Ubangiji ya saukar da ita. Allah ya ce sanajzil ladhina yasdifuna an ayatina, da sannu za mu saka wanda suke kauda kai ga barin ayoyinmu. Me za mu saka musu? Shine su al'azabi, wato mummunar azaba. Za mu musu mummunan sakamako bima kanu yasdifuna, dangane da abin da suka kasance suna kau da kai. Idan sako ne ya zo aka ce ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, mutum ɗagawa da girman kai sai ta hana shi, kawai sai ya kau da kai, ya ce wannan kai ku rabu da shi, ba za mu ba. Akwai lokacin da su ire-iren waɗannan manyan Larabawa suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce ya ma'aikin Allah, muna so mu ringa zuwa mu zauna a wajenka muna jin saƙon musulunci, amma abin da yake hana muna ganin ƙananun mutane wanda ba su kai mu daraja ba. To kaga wannan alama ce ta girman kai, mutum ya dinga ganin almajirai wanda suke layin neman ilimi yana kyamata su, ba zai iya zama da su ba, ko ba za ka iya zuwa waje kaza ka yi mu'amala da mutane kaza ba. Duk girman ka, wannan alama ce wacce take ɗauke wa mutum albarka. Sannan akwai abu na biyu wanda ya kamata shi ma a tambihi a kansa. So da yawa za ka ga akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cewa haƙƙi ne akan dukkan musulmi. Akwai abubuwa guda biyar.
Haƙƙi ne akan ɗan uwanka musulmi ka rama masa su. Na farko, idan wani abu na jaje ya same shi, ka je ka yi masa jaje. In na farin ciki ne, ka taya shi murna. So da yawa yanzu za a yi rasuwa, mutuwa kenan, sai ka ga mutum yana da ƙasaita, ko wani ɗan kasuwa ne, ko wani jami'in gwamnati, sai ya ɗora wa kansa ba zai je wannan jaje ba. Ba a maganar ma janaza, ka je jana'iza, ka halarci wannan jana'iza wanda haƙƙinka ne. Shi wancan musulmi wanda ya rasu. Ana ɗan raba mana hankali. Wancan wanda ya rasu musulmin nan, haƙƙinsa ne a kanka, dole sai ka sauke masa. Lokacin da ya kasance baya nan, dole sai ka je an yi jana'izarsa da kai. Saboda haka haƙƙi ne a kanka. Sai ka ga ba jana'iza ba za ka je ba, ba zuwa ka yi ta'aziyya, sai dai ka ɗau waya in ma an samu dama kenan. So da yawa za a ɗora wa mutum aure, mutum ba za ka je ka yi mai alasanyi alheri ba. Ai wa mutum haihuwa, ba za ka je ka taka ka yi mai alasanyi alheri ba. To wallahi wannan abu albarka yake kwashewa. Waɗannan mutane suka zo suka zama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, muna so ka kori waɗannan mutane ko ka ba mu wani special time wanda za mu zo mu zunga zama ana tattaunawa da mu, amma waɗannan kar su ringa rabo mu. Allah ce wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in fatadrudahum fatakuna min adh-dhalimin. A lokacin an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya himmata ya ware wayancan mutane lokacin da za su dinga zuwa suna zama su da shi ba tare da waɗannan fuqara na cikin sahabbai ba. Saboda me? Saboda kwaɗayin a jawo zukatansu. Akwai almu'allafatu qulubuhum wanda ake so a jawo zukatansu su shigo musulunci. Annabi yayi kwaɗayin yayi wannan aiki, sai Allah ya saukar da wannan aya, wala tadrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Waɗannan mutane kawai yarda Allah suke nema. Saboda haka Allah ya ce kar ai haka. To saboda haka wannan yan uwa, kamar yadda aka yi bayani lokacin gwani yayi bayani sosai, yana da muhimmanci shi ma yan uwa su kiyaye shi, a daina kyamatar mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ana taimakon ku ne da masu rauninku. Masu rauni ake dubawa a taimake ku, a saukan muku da ruwan sama, a sa rayuwa ta albarka, a sa ku samu ciniki a kasuwa, a sa in kun yi noma abin da kuka noma ya albarka. Amma dan in a cika a kabira mujrimi haɗin nan ne ba abin da mutum zai samu. Daman duk waɗannan manyan su ne manyan mabarnata kamar yadda aka yi bayani a baya. To saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu wanda yake zalunta kansa kamar wanda yake ƙaryata ayoyin Allah. Idan aya ta zo, mutum sai ya kau da kai, ya ƙaryata saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya turo, sannan kuma girman kai ya hana shi ya karɓi wannan gaskiya wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita. Na'am. Hal yanzuruna? Ƙara aya ɗaya.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Bayan Allah ya gama jan hankalin mutanen garin Makka, sawa'an waɗannan mutanen garin Makka da wanda kuma suke Yahudawa a garin Madina, da wanda ma yake rayuwa a yanzu, wanda in aka yi musu nasiha wanda ba sa karɓa, tunda ai yanzu ma akwai su misali, akwai har yanzu akwai Kiristoci wanda mutum ya san gaskiya amma ba zai shigo cikin musuluncin ba. To ire-iren su wanda ya san gaskiya gashi ta bayyana a gare shi, amma saboda ɗagawa da ƙasaita mutum ya ga shi ba zai shigo musulunci ba. To Allah duk bayanan nan da aka gama gaba ɗaya sai yake zo so ya rufe mana wannan shafi, ya zo mana da wata magana wacce za ta rufe wannan shafi, wanda duk yake da wato rabo a cikinsu zai iya karɓa wannan magana. Allah ya ce, hal yanzuruna, waɗannan mutane tun da kansu Yahudawan da mushrikan garin Makka da ma kowane ne wanda bai imani ba, ai ba wani abu suke sauraro ba, kawai mutum ya shimfiɗa kafarsa yana kafirci yana shirka, me yake jira ne? Ya ce illa an ta'atihumul mala'ikatu, zuwan mala'iku suke jira, ma'ana mala'iku su zo musu, ma'ana in mala'ika ya zo ma shine ya karɓi ranka, wannan ake jira wannan lokacin. To in ba ka, me yasa ba za ka yi musulunci ba? Me yasa ba za ka karɓi saƙon Alƙur'ani ba?
Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, mala'iku suke jira, zuwan mala'iku suke jira, li qabdi arwahihim, saboda su karɓi rayukansu, aw ya'tiya rabbuka, ko kuma umarnin Ubangijinka suke jira. Me umarnin Ubangijinka? Shine azabarsa. Kawai rana tsaka sai Allah ya jefa musu azaba, wannan suke jira. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, ko kuma shashin alamomin Ubangijinka suke jira, alamomin alkiyama kenan, tashin alkiyama. Shine kamar rana ta bullo ta ina? Ta yamma, kamar bayyanar dabba, kamar a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce alamomin alkiyama ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da a can cikin surat Yasin, Allah ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul aziz. Ita rana gudana take, haka gudu take yi kullun, da akwai matabbatar ta, in ta je a nan take tsayawa. Idan ta je ta tafi, ta tafi, ta tafi, wannan tafiya da take za ta je wannan matabbatar ta. In ta je matabbatar ta, sai ta je gaban al'arshi, sai ta faɗi ta gaisuwa. In ta faɗi ta gaisuwa, ta sujjada, ta sujjada, sai ta ce ya Ubangiji, na cika aikin da aka bani. To wannan tsayawa, wannan sujjada, zaman da take na sujjada, ta gabatar da cewa ta gama aikinta. Saboda haka in alfijir ya keto, idan alfijir ya keto, sai a yi mata izini, sai ta ɗago daga sujjada. In ta ɗago daga sujjada, sai ta kewayo, sai ta dawo sabon aikinta. To shine za ta dawo nan kuma ta gabashi, shine bullo wannan tulu'u da ake faɗa, tulu'u shams, rana ta bullo. Shine gari wajen ƙarfe 6:30 za a ga rana ta bullo, lokacin da ake sallan nan ya halatta a yi sallah. To idan ta wannan, shi ne za ta ci gaba da aikinta, ta ci gaba, sai ta ƙara komawa mafaɗarta, ta fara gaisuwa, ta yi sujada, ba za ta ɗago ba sai an mata izini bayan bullowa alfijir. In aka yi mata izini, sai ta ƙara dawowa. To ranar ƙarshe da za a hukunta mata ta gama aikinta, idan ta je ta faɗi ta yammaci, dama ta nan take faɗuwa, sai ta je ta yi sujada, sai ta nemi izini, ya Ubangiji, za a yi min izini ne na ci gaba da aiki na? Sai a ce ba a yi miki izini ba, kin gama aikinki, koma ta inda kika bullo. Ta ina kenan? Ta yammaci. Shine Allah ya ce wannan abin suke jira, ranar da rana za ta bullo ta ina? Ta yammaci kenan. To Allah ya ce yawma yati ba'du ayati rabbika, ranar da shashin wato ayoyin nan na Ubangijinka za su zo, shine tulu'u shamsi min maghribiha, bullowar rana daga mafaɗarta, kuma yadda zo cikin hadisi kenan. La yanfa'u nafsan imanuha, babu wani imani wanda mutum zai kirkire shi a ran ya ce zai mai amfani, ba za a karɓe shi ba. Daga zarar wannan rana ta bullo, shikenan, duk abin da mushriki zai ko kafiri ya ce ya yi imani, ya ga alama, ya ba da gaskiya, to ba za a karɓa ba. Aw kasabat fi imaniha lam takun, na'am, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, wanda a baya ba ta yi wannan imani ba, a lokacin ka kirkiri imani, Allah ce ba zai amfani ba. Aw kasabat fi imaniha khaira, ko kuma baka yi tsururun wani aiki na alkhairi ba gabanin wannan lokaci. To a lokacin zaka ce na ɗau miliyoyin kuɗaɗe na, na ba da su a kai masallaci, a bawa talakawa, a je gidaje na na kaza a bawa ƴan uwana, a ɗau kaza a bawa kaza. Duk abin da baka yi shi ba na alkhairi a baya, sai lokacin da wannan alama ta zo, Allah ce ba zai amfani ba. Allah ya kiyashe mu. Qul intaziru, Allah ya ce gaya musu waɗannan mutane wanda ba sa imani, ku zauna zaman saurare, shikenan ku je ku miƙe kafa. Waɗannan abubuwa da aka faɗa, ku je ku saurara zuwan su, inna muntaziruna, mu ma za mu je mu saurara an ga wane ne mai gaskiya tsakanin mu da ku. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya amsa mana. Anan za mu tsaya, sai kuma Allah ya kai mu gobe salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.